ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتد، ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. السلام عليكم ورحمة الله. A yau insha Allah za mu yi karatu a cikin babin nifas, babi na jini da yake zuwa lokacin haihuwa, wanda shi ne karatu na bakwai a wannan littafi mai albarka, Manzumatul Qurɗabi, wanda muke yi yau Lahadi a wannan masallaci mai albarka, masallacin Dobe. Malam ya ce, walin nisa'i adatul wilada ya arifna min hannaksa wa ziyada, faqila fi shahrayn taswa fil adad, wa qila ghayru zaka fihi faltuhat, wal qassatul bayda'u fi isri dami alamatu duhuri libadin fa'alami, wa adatul badi hiya al-juquhu, kilahuma mustashabun ma'lum. Yace adatul wiladati, al'ada na haihuwa. Idan an zo za a haihu, mace ta zo za ta haihu, akwai al'ada, wato wani yanayi ko wata mu'amala da matan suke yin sa, shine linnisa. Ya tabbata wannan mu'amalan a wajen mata inda za su haihu. A cikin wannan al'adan kuma ya arifna min hannaksa, lalle suna sanin annakasa, tawaya a ainihin kwanakin da aka ba da. To a cikinsu akwai wanda suna iya yin wayannan kwanakin, wan ziyada, akwai kuma wayanda yana wuce raguwa da aka faɗa na kwanakin. Faƙila, wasu malamai suka ce taswa fil adadi, yana daidai da adadin da aka ɗiba shi ne mata suke yin sun zo haihuwa, shaharai ne, wata 2, kwana 60. Wakila gairu zaka, wasu malamai suka ce ba haka ba ne, ba kwana 60 ba ne. Fihi, akan wayannan da ya farko har duka ka kiyaye. To wannan waje game da kwanakin da mata suke yi, wasu su ce 60, wasu su ce wato bai kai haka ba. Wanda suka ce bai kai haka ba, wato akwai wayanda suka tafi cewa kwana 40 ne, akwai wayanda suka tafi cewa kwana 50, wato kenan 40, 50, 60, haka aka saba. Amma wato Ummuna Aisha radiyallahu anha da ita da Ummu Salma matar manzon Allah ja ka sa jan wuta, su sun tafi akan kwana 40 ne. To Imam Malik da Imam Shafi'i tare da sahabban da suka bi, lalle su kuma sun ce kwana 60. Amma mai rawaito hadisi Imam Tirmizi ya ce duka da aka tattara a sahabbai wanda suka fahimci kwana 60 da wanda suka fahimci kwana 40, wasu ma kwana 50, sai ya ce wato ajma ahlul ilmi min ashabi nabi sallallahu alaihi wasallam wa man ba'dahu, bayan sahabban manzon Allah da wanda suka biyo su, mafi yawan su.
Ala annan nufasa, cewa su masu biki, wato mace da ta zo za ta haihu, wacce kuma ta da salat, za ta bar sallah 40 yawman, za ta bar sallah ne na kwana 40, illa an tara a duhura, sai dai idan ta ga tsarki kabla zalika, kafin kwana 40 din. A fataktasili, to a haka sai ta yi wanka, wato salli, sai ta kama sallah. Lalle mata manzon Allah wanda suka yi magana akan nifasi, da Ummu Salma da Ummu Aisha, su sun ce kwana 40 ne. To amma mafi yawa wanda suka tafi cewa kwana 40 ne ba kwana 60 ba, su ne suka fi yawa. Shi sa malam da ya tashi sai kawo saɓanin wanda a cikin malikiyan haka yake. Wasu faƙila fi shaharaini taswa fil adadi, wasu sun ce wata 2 ne, domin mafi rinjayen saɓanin ya tafi daga wata 2 sai kuma kwana 40. Shi wannan kwana 50 wato ba cika tattaunawa kansa ba, waɗanda suka yadda akan hakan ba su da yawa. To amma idan wannan shine mafi yawa kwanakin da za ta yi, idan ya kai kwana 40 a wanda suke da lissafinsu da ittifaƙan na fahimtarsu kwana 40 ne, lalle idan ya wuce kwana 40 ba nifasi ba ne, ba jinin biki ba ne. To kenan wayanda suka ce su sun tafi akan kwana 60, don ya yi kwana 40 ya ci gaba, a wajensu su jinin biki ne, jinin haihuwa ne. To kamar yadda muka sani, haila a wancan sati da muka tattauna cewa mafi yawansu shi ma kada ya wuce kwana 15. Wanda take da ciki daga wata 3 ya yi sama, daga wata 3 ya yi sama suka ce babu damuwa, amma daga ya kai wata 5 abin da ya yi sama hailar da kwana 20. Wasu malamai kuma suka ce daga wata 2 zuwa wata 5 wannan hailar ta kwana 18. Daga wata 2 zuwa wata 4 kwana 18, daga wato wata 4 zuwa wata 5 kwana 20, daga wata 6 zuwa wata 9 hailanta har zuwa zai iya kai kwana 30. Kenan abin da ake nufi, wacce take da ciki daga wata 6 sai ya haura, hailanta ya wuce kwana 15, sai ta ga jini bai daina zuwa ba. Wato abin da ake nufi wannan jinin na hailan ne bai kare ba, ba istihada ba ne, ba jinin cuta ba ne. A haka wasu malamai suka ce har sai ya kai kwana 30 zai iya, tare da cewa wasu fa hailan ma ba za su yi ba, amma wacce za ta yi ake magana. To haka wannan tsarin nifasi yake. To amma sai suka ce aƙallul haili, wasu malamai suka ce kwana 3 kamar yadda mai wannan littafi ya faɗa. Wa gayatul qillati fil ayyami salasatun tajri ala dawami. Mafi ƙarancin kwanaki shine kwana 3. Amma wannan shi ma a cikin malikiyan haka ya tafi, amma ba duka suka tafi haka ba, saboda a cikin malikiyan da yawansu su ma sun tafi ne akan dafatan wahida, kamar yadda mai Izziya ya kawo, ya ce sa'atan, lokaci ɗaya, au khuruji dami, ko kuma fitan jini. Mai Misbahu kuma sai ya ce dafatan, kawai fita, yanzu ya fito bai sake fitowa ba, haila ne. To in dai haka ne, to shi kuma biki na jinin aihuwa fa menene abunda daga kansa take gane cewa biki ne, kuma daga kansa bai sake ba? Su ma wasu malamai suka ce la hadda lahu, bai da iyaka, na kankanta babu. Wato daidai suke da wanda suka ce da batan wahida, ko da sau ɗaya fito shikenan magana ta kare. Abin da ake nufi, Yanzu mace ta haihu, ta yi jinin haila, daga yanzu ba ta sake gani ba, ba ta sake gani ba daga yanzu, shikenan ta samu tsarki. Sai dai tsarkin kafin a same shi akwai wato ƙa'idodi guda biyu, ko ɗaya daga ciki ko kuma duka biyu. In aka same su, to lalle biki a tsarki ne, ta samu tsarki daga wannan bikin. Shine inda malam yake cewa wal qassatul bayda'u fi isri dami alamatu duhuri libadin falami wa adatul badi hiya al-juhuhu kilahuma mustasabun ma'lum. Yace wal qaisatul bayda'u, a samu farin ruwa. Ruwan suka ce, malamai suka ce abyadu, ruwa ne fari, raqiqu, mara kauri, ya furuju, yana fitowa kuma akibar dami, a ƙarshen fitan jinin. In jini ya zo, to lokacin da jini ya ƙare sai aka gan shi, to lalle in dai har ya fito, to matan nan ta samu sarki. To in aka gan shi, ya ce alamar duhuri, alama ne na tsarki. Libadin falam, ka sani libadin wannan alama ga shashin wasu matan, amma wa adatul badi, shashin wasu matan kuma ba wannan ruwan za su gani ba. Hiya juhuhu, shine bushewan damshin jini na haila ko na biki. Wannan kuma yana faruwa ne idan mace ta samu auduga ta sa a farjinta, ko kuma ta samu wani kyalle fari ta saka, a lokacin da ta cire babu alama na cewa jini ya taɓa shi, to shine juhuhu ne, shine juhuhu. To in wannan alama ne na tsarki ga shashin wasu mata, wasu kuma kilahuma, baki ɗaya guda biyu, da shi kasatul baida da jufufi, baki ɗaya suna iya haɗuwa su zamanto da su ta tsarki. Ta saka auduga ko kyalle, ba ta ga damshi na jini ba, sannan kuma kawai sai a zo a ga kasatul baida, ko kuma a jikin kyallen ne sai aka ga kasatul baida. To wannan watan haka take haɗa su duka biyu, duk za su zo. Wata kuma ƙwaya ɗaya ne kawai. Wata za ta iya, wato daga ta ga zufufi, kasatul baida din ba dole ya zo ba. Amma dai kilahuma mustasabun, dukansu suna tare, ma'lumu kuma su aka saba da su akan cewa su ne alama da tsarki. Ala ayi halin, maganar da tafi ƙarfi shine haila kwana 40 shine mafi yawansa. In ya wuce kwana 40, wato nifasi, jinin haihuwa, in ya wuce kwana 40, to ya zamo damul istihada, jini ne na cuta, kawai za ta iya wankanta ta kama sallah. Yace babu mujibatul ghusli, babi kenan na abubuwa da suka zama wajibi a shari'ar musulunci sai kayi wanka. Yace wa mujibatul ghusli arba'un ta'in, awwalu hal inzalu hina yaktarin bi lazzati mutadatin qad wasafa bi zaka qaumun an wujibul hashafa fil farji ma zaka min al-qiyas summa qida'ul haidi wan nifasi wa za huwa sani ala ma yuskaru wa salisul maut bihi fatabiru wa rabi'ul islamu tamma al-adadu fa'amal bima ta'lam fa huwa al-maqsid. Wayannan abubuwa wajibi ne in ɗaya daga cikin su ya zo, wato sai ya zamo wanka, mutum ya je ya wanka wajibi ne. To ya ce ka kiyaye su, ta in ka kiyaye su. Awwaluha, na farko, al'inzalu, mutum ne sai ya fitar da mani. Ya ce hina yaktarimu, a lokacin da ya gwamu da mace, wato ya kwanta tare da mace, sai ya fitar da mani. Bilazzatin, amma fa shi mani ka'idarsa ba wai a iya Saduwa da mace ta hanyar jin daɗi kaɗai yake fita ba, yana fita ta hanyoyi kamar haka. Wahala, kana kan bishiya ka faɗo, zai iya yiwuwa a ga mani ya fito, ko jaki ya harbe ka, ko mota ta yada kai, wannan wahalar daidai wannan lokacin za a iya ganin mani ya fito. Sannan haka jin daɗi na farin ciki yayi yawa, shi ma haka yana sa mani ya fito. Shi sa a nan domin yana fita ta wasu hanyoyin, ba sai iya wanda ɗan adam a bisa al'ada ya fi yawan sani ba, shine ta hanyar saduwa. Mace ce za ta fitar ta hanyar saduwa da namiji, ko namiji da ya fitar ta hanyar saduwa da mace. Mafi yawan abun da aka san mani yana fita kenan. To ba dole sai ta wannan hanyar ba. Shi sa ya sharaɗi ya ce bilan zatin, amma fitan mani da zai sa ka yi wanka, sharaɗi sai dai in akwai jin daɗi. Jin daɗin kuma ba kowane iri ba, mutadatin, na al'adar da aka san shine mani yake fita, shine na saduwa. Ƙaumu malamai bi zaka da wannan ne kad wasafa suka siffata fitan mani da yake sa a yi wanka. In ba ta wannan hanyar ba, malamai ba su siffata cewa za a yi wanka a wannan hanya, a wata hanya daban ba. Shine idan ka faɗo a bishiya ko jaki ya harbe ka ko ya kada kai, mani ya fito, wannan hukuncin sa hukuncin fitsari ne, ba wanka ake masa ba. Haka farin ciki ya sa mani ya fito, shi ma ba wanka ake masa ba. Shine bilazzatin mu'tadatin, sai an ji daɗi, mu'tadatin kuma na al'ada yadda mani yake fita, shine ta hanyar saduwa. Au ko kuma wannan yana daga cikin abun da yake sa wanka, mughibul hashafa, batan kan azzakari fil hashafati, cikin farji. Hashafa shine kan azzakari cikin farji. To wannan ya sa dole ko mani bai fita ba sai an yi wanka. To iya mutum da mutum ko kuma fi ayyi ma farjin, kowane farji. To a nan gaskiya malamai sun yi saɓani sosai. Wasu su ce in mutum ya sadu da dabba ba zai yi wanka ba, wasu kuma su ce zai yi wanka. To shine a nan yake cewa fil farji, a cikin farji ma za ka minal ƙiyasi, daga wannan ka yi ƙiyasin kowane irin farji. Shi malam wannan yana kan ra'ayin kowane irin farji, kuma shi ne ita ce magana da tafi ƙarfi. To duka wannan magana gaba ɗayanta da aka yi ta tun daga farko har zuwa nan akan abin da yake fitar da mani ƙwaya ɗaya akan sa ake magana. Duk dai alaƙar da ta haifar da ta fiskan sha'awa ce kawai ya sa ko dai mani ya fita ko farji ne da farji suka haɗu, to lalle kawai za a yi wanka. Shine a dunkule cikin magana. Na biyu shine yake cewa sun maƙiɗa'ul haidi, mace tana cikin haila sai jinin hailan ya yanke ta hanyar ganin kasatul baida ko kuma jufufi, shine farin ruwa ko kuma dan bushewan damshin jini in an sa farin kyalle ko auduga, ba a ga alamar jini a jikin farin kyallen nan ba ko auduga, to an samu jufufi kenan. Wato wannan ya sa in dai ta ga hakan to sai ta je ta yi wanka. Wankan dole ne, babu hali a je a kama yi wa Allah ibada ba tare da shi an yi wannan wankan ba. Wanda fasi haka mace tana ta haihu kawai sai jini ya yanke, yaya za ta gane jini ya yanke? Ta hanyar jufufi ko kuma kasatul baida, ganin farin ruwa. To shi ma yanzu ba za ta je ta kama yi wa Allah ibada ba sai ta yi wanka. To kamar yanzu ita mai bikin nan, wato mai jinin haihuwa, ita ko yanzu ne ta haihu sai ta ga jufufi da kasatul baida, wanka za ta yi ta kama yi wa Allah bauta, ba dole sai aka kwana 40 ba. Saboda haka mata su sani al'adar Jinin bikin ma da kansa shi ma yana da al'adarsa, kowace akwai iya kwanakin da take. Sauran sai dai ta kama jinyan haihuwanta, amma sallah za ta kama yi saboda tana da al'adar yanayin kwanakinta. Kuma tana zuwa sai ta ga juhubi ko kasatul baida ko kuma ta gansu dukansu. Waza huwa sani. To ya ce da yankewan jinin haila da yankewan jinin biki a cikin lissafin da malam ya kawo a nan, ya ce waza huwa sani, wannan shi ne na biyu. Alama ya suka abin da aka ambata cewa abubuwa guda huɗu suka sa wanka a musulunci ya zama wajibi. Wasalisu, na uku kuma, almautu, aka mutu, bihi fa ta biyu, shi ma a masa wanka shi mutum, wannan wankan wajibi ne. Warabi'u, na huɗu, al-islam, mutum ne kafiri sai musulunta, wajibi ne a masa wanka, ya yi wanka irin na musulunci. Tammal adadu, adadin da ya faɗa cewa su suke wajabta wanka sun ƙare. Fa'amal bima ta'lam, abinda ka sani kai aiki da shi, fawal maqsad, wannan shine abinda ake nufi. To a nan inda za ka ɗauko tun daga kan Ahalari, shine littafin farko a duniya na malikiya, kamar kawaidi baya ciki, ba a san shi ba, saboda bayan ba a san shi ba a nan wani ɗan yanki yake, a nan Najeriya aka yi shi, sannan kuma ya sassaɓa da masaban malikiya, ballantana ma a sashi. To a nan malam ya ce yankewan jinin haila da na biki a matsayin abu ne, abu ƙwaya ɗaya ne. Almautu ya sa shi a matsayin shi ma wajibi ne. To idan da za ka duba tun daga kan Ahalari ya yi su Ishimawi har ka tafi su Izziya da su Risala da sauransu, duk ba haka za ka samu ba. Shi ma abun da ya fahimta a wani shashi na abubuwan da malikiya suka fahimta, amma mafi yawan abun da malikiya suka tafi a kai, almautu, a yi wa mamaci wanka ba wajibi ba ne, sunna ne. Yankewan jinin haila da yankewan jinin biki su kuma daban-daban ne, ba haɗa su ake waje ɗaya ba, shi kuma nan ya haɗa su. Saboda haka abun da ake tafiya a kan shine malamanmu suna kasa wanka a cikin musulunci gaba ɗayansa guda 12. Shi ne suke mana komura a zaune suke cewa jahanaka jama'a adabasa, jahanaka jama'a adabasa, harufa ne ga su kowanne harafi guda huɗu. Jahanaka, jimu ɗin nan gusulu, wato gusulun jima', wanka ne aka yi don an yi jima'i, shine jimun ɗin nan. To wannan wankan shine wato wanka na fitan mani na jima'i, wannan wajibi ne. Ha shine jaha, ha gusulul haidi, shine mace tana haila, jinin ta ya yanke, to sai ta yi wanka, wajibi ne. Jahana nunun ɗin nan gusulun nifas, wanka na biki, ta haihu sai ta ga juhufi ko kasatul baida, wajibi ne sai ta yi wanka, shine jahana. Sai kafin shine islamul kafir, kafir ya musulunta wajibi ne ya wanka. Idan ka bi littattafan abin da za ka samu kenan, wayannan abubuwan da suke sa wajibi kai wanka su huɗu nan. Amma na malam wannan lalle in ka tafi ka shiga cikin littattafan malikiya, galibi ba za ka same su a yadda ya kawo su nan ba, sai dai a yadda na kawo su. Sai guda huɗu sunna ne wankan, shine jama'a. Jimu na farko gusulun juma'a, za ka je sallar juma'a sai ka yi wanka, sunna ne. To a gaban jimu din za ka ga an saka alif, shine ja, akwai alif a wajen. To shine gusulul istihada. Mace ce ta gama wanka, wato ta yi haila ko miki, kawai ta ga jukufi, ta ga kasatul baida, kawai sai ta yi wankanta ta kama sallah. Kawai sai kuma shi wannan jinin bai daina zuwa ba, wannan shine jinin cuta. Ran da ya gama shi ma ya ƙare, ta daina ganin sa kwata-kwata, ana buƙatar kuma ta sake yin wanka, sunna ne. Shine wato gusulul istihada, yin wanka domin Yankewan jinin cuta. Shine ja, to wannan alif ma'a mimun ɗin kuma gusulul maiti, to wanke mamacin nan sunna ne. Duk littattafan malikiyan haka in ka bi abin da mafi rinjaye za ka samu ke shi sunna ne. Shi ne mamaci ya mutu a masa wanka sunna ne, ba wajibi ba. Ma'a ayyukan ɗin nan na ƙarshe gusul idaini, yin wanka don zuwa idi guda biyu, idin sallan azumi da idin sallan laiha. To wayannan guda huɗu su ne wankoki wato na sunna. Na farko guda huɗu na wajibi, wayannan da sunna, sai na mustahabi. Ana so ka yi, ana so ka yi. Shine ada baza, su ma harufa dai guda huɗu. Kun gane? A ainun ne, ainun ce a wajen, shine gusul yau ne Arafa. Ran da za a hawa Arafa ka yi wanka mustahabi ne, ana so. Dalun ɗin nan kuma shine gusul lidukulin Makka. Kun tashi daga nan Najeriya za ku tafi aikin haji, sai aka ɗauke ku aka sauke ku a Jidda, kuka kama hanya kuna zuwa Makka za ku shiga, shikenan sai ku yi wanka don za ku shiga Makka. Wannan musahabi ne, ana so. Ba'un ɗin nan shine adaba, ba'un shine gusulun ba da gusulun maiti, yin wanka bayan kai da kai wa mamacin wanka, kai ma ana so kai wanka, musahabi ne. Sai sinu shine gusulul istisqa, kai wanka don roƙon ruwa, musahabi ne, ana so. Saboda haka wankan ga su a musulunci ƙwaya 12 ne, dukansu salonsu iri ɗaya ne, niyyar su ce kawai daban-daban, niyyar su ce kawai daban-daban. Watakila kuma su same ka dukansu zai iya yiwa wato su samu mutum, amma ba za su iya samun mutum ba galibi, mafi yawan su sai dai kai mace ce, saboda biki ne da biki da haila, kun ga suka ba su cika haɗuwa ba. Ga musulunci ga haila kenan. To ala ayi halin guda kaza suka haɗu akan ka, biyar ko bakwai ko takwas, duka kawai in kai niyyan duk za ka yi su ƙwaya ɗaya kawai za ka je. To wannan kenan. To a tsakanin abun da ban gama ba a baya shine nifasi. Mace ta yi ta samu jukufi ko kasatul baida, ta yi wanka, kawai sai aka samu wajen kwana 10, wato ta haihu ta yi kwana wajen 10 tana jini na biki. Ko kuma na haila. Tana cikin jinin haila kawai sai jini ya yanke, sai ta ga jukufi ko kasatul baida, mu bari dai jinin biki ne, kwana 10 ta yi, ba ta sake ganin jini, kawai ta yi wanka ta kama sallarta, ba ta sake ganin jini ba sai da aka yi wajen kwana 10. To wannan wani jini ne? Wancan biki ne bai yanke ba, ko kuma wani abu ne daban? To wannan na biyun haila ne, ba biki ba, ba jinin haihuwar nan ba ne, haila ne. Ko kuma aka samu a tsakaninsu ya kai kwana ko 15 duka biki, wannan wani haila ne. Shine fa in kana bainahuma 15 yawma Wasani haila, na biyun haila ne. Haka in haila kuma take, kawai tana cikin jini, tana yi, tana yi, kawai sai ta ga ƙasatul baida ko zukufi, ƙila kwana 2 ta yi, da ta yi kwana 2 ko 3, kawai sai ta ga zukufi da ƙasatul baida, haila take, sai ba su sake zuwa ba. Sai da aka yi kwana 10 sai ta sake gani. Shi ne magana da mai ahalar yake ya ce, wato wasani damu musta'an, na biyu sabon jini ne, ba wancan ƙarshen hailar na bari take ƙarisawa, wato wani hailar ne daban. Wato a nan wani yanayi aka samu ta yi haila sau biyu a wata, amma ba wai wancan hailar take ƙarisawa. Saboda shi mai risala ya ce ko da kwana 8 ne ma tsakanin jini da jini, ya ce fa damu musta'an, wani sabon jini, wani sabon jini ne, wato wani sabon haila ne daban, in dai ya kai kwana 8 a tsakanin su. Amma idan bai kai ba, wa illa in kuma bai kai ba, to lalle fa kana min tamamin haidi aw min tamamin nifas. Lalle in bai kai kwana 8 din ba, to ƙarshen wancan jinin ne da take na haila ko kuma na biki. Amma a nifasin nan wasu suna ɗaukar cewa ba wai kwana 10 ba, shi nifasi sai an samu kwana 15 a tsakaninsu, sai ya zamo wancan haila ne, wannan na farko biyu. To wannan kenan. Saboda haka lalle wannan tartibi na nau'ukan wanka shi ne galibi abin da littattafan Malikiya suka tafi a kai. Amma a nan malam ya saka almautu, shi ma wajibi ne. Sannan annifasu da alhaidu wai jini ne guda ɗaya. To wannan shi malam ne da wasu daga ciki, amma ba su da yawa gaskiya wanda suke da wannan fahimta. Yi wa mamaci wanka suna ne. Nifasi da biki kuma kowanne matsayinsa daban. Sai farillan da suka zama dole a lokacin da za ka yi ɗaya daga cikin waɗannan wanka da muka ƙirga ɗin nan. Ko da wankan sunna ne, akwai abubuwan da za ka aikata dole sai ka yi shi wannan wankan da zama karɓaɓɓe, ko da na sunna ne ko ma da na mustahabi ne. A lokacin da ka yarda dai za ka yi shi, ba akwai abubuwan da ya zama dole sai ka yi shi a kira shi wanka. Shi ɗin ƙila mustahabi ne, amma aikin da za ka yi a cikinsa dole sai ka yi sannan a ce masa wanka ne da musulunci ya siffata a matsayin wanka. Shi ne al-ghuslu fardu wa lahu furud. Wankan da aka jero a can baya guda huɗu nan wajibi ne, wa lahu furud, yana da wajibai kuma yana da abubuwan da suka zama dole sai an yi su. Awwalu niyyatu istufi, na farko yin niyyar wanka istufi a lokacin da zaka kwarara ruwa a kanka, ka yi niyyar cewa wankan za ka yi. Kar abin da ake nufi, kar sai ka je ka yi wanka a bayan gida ka fito sai ka ce, a to ai kana da janaba a cikin ka, shikenan, to wai yanzu ne za ka yi niyyar wannan wankan bai zama wanka ba a wajen shari'a a Malikiya, domin Malikiya ita ta yi sharaɗin dole komai idan za a yi sai an yi niyya. Wasu masabobin su su yadda akwai niyya a ciki ba, niyya baya cikin abubuwan da ya zama wajibi in za a yi wani abu sai an yi. Su kuma sun ɗauka cewa innamal a'malu binniyati, domin duk ayyuka sai an yi niyya Allah yake karɓar su. To Malikiya kusan a galibin waɗannan masabobi ita ta ɗauki hakan, da yawan su su yadda da wannan, ba su ɗauki wannan niyya ɗin cewa dole ne. Saboda haka a lokacin da za ka kwarara ruwa, abin da ake nufi kada ba kai niyyar za ka yi wannan wankan ba har ya kai ga za ka kwarara ruwa har ka wuce.
Duk jinkirin ka ne ya kar ya zama ya wuce har lokacin da aka fara ruwa. Kar sai ka gama ka sai a ashe ina da janaba, kila wankan juma'a za ka yi, sai da ka gama sai ka tuno kai ashe akwai janaba a kanka, sai ka ce to shikenan tun na haɗa su. Wato daga bayan ka gama wankan, to kaga idan a wajen Malikiya ne ba a karɓa ba, saboda ba lokacin da za ka yi wankan ba ka yi niyan haɗa janaba a ciki ba. Kaga kenan wato wannan da kai na juma'a babu shi, saboda akwai wankan da ake bin ka wanda shi ya hana na juma'a shi. Amma da a ce before ne, kafin ka zo ka yi wankan ne, sai kai wato kai niyya janaba da wankan juma'a, shi ke kila har da hawa Arfa, shi ke duk yayi, kila har da roƙon ruwa duk yayi, duk sai ka haɗa su. Yace wa ma bihi aidan yusamma gusla, duk abun da kuma yake ɗauke ake yin sa a cikin wanka kuma ake kiran wanka, in ba a yi wannan abu ba, ba za a kira wankan ka wanka ba. To lallai farilla ne shi wannan abu ko me ne. Shine min mutlaqil ma'i. To duk abun da wankan da shari'a ta saka shine wanka na shari'a, in za a yi doka shine min mutlaqil ma'i, sai ya zama da ruwa sakeke. Ruwa sakeke shine wannan ruwa da muka sani wanda wato bai da wani kala sai dai irin nasa na kansa, bai da wani kanshi sai irin nasa na kansa, bai da ɗanɗano sai irin nasa na kansa. To haka shi ma wannan mutlaqil ma'i ba duka masabobi ba ne suka yarda da shi, akwai waɗanda su ba su yarda cewa sai an samu sakakken ruwa ba. Shi yasa wasu za ku ji suna ce muku halal ne kai alwala da Fanta, halal ne kai alwala da Coke da kaza kaza. Ai su ba su ɗauki cewa mutlaqil ma'i sai an yi ibadar Allah da sakakken ruwa. Akwai ibadu, akwai ibadar da dole in za a yi ta sai an shigo da ruwa a ciki kafin a yi ibada. Yanzu kamar sallah, in za ka yi ta dole ne sai ka yi alwala. In kuma ba alwala ba, to akwai wakilin alwala, shi ne taimama. Taimaman ita kuma sai inda dalilanta sun kai takwas. In babu dalilinta ko kayi ita ma bata yi ba. To aƙalla a ce babu dalilinta, to dole baka yi saka ta da sallah ba sai kana da alwala. Kaga wato baka yi saka ka yi sallah ba sai da ruwa kenan. Saboda haka akwai ibadun da dole sai da ruwa. To ruwan sai Malikiya suka ce mutlaqil ma'i, ruwa sakeke shine allazi nabata min al-ardi, ko dai wanda naba min al-ardi, ko dai wanda ya bugo daga ƙasa, au nazala min as-sama'i, ko ya sauko daga sama, aw ma'il bahar, ko kuma ruwan kogi, ko kuma kogin kuma mai gudu, shine min rakidin aw sa'il, tsayayyen ruwa ne ko kuma mai gudu. To wayannan a nan ake samun sakakken ruwa. To a wajen Malikiya sai an cika wannan ka'idar, wasu masababin ko ba haka ba. Su ma dai masu cewa halal ne za ka yi alwala da Fanta, to kaga za ka iya wanka. To da ka yi alwala da Fanta ka shanye ta mana kawai, sai ka yi alwala da ruwan. Ruwan bai fi sauƙi ba ne akan Fanta. Neman jayayya ne kawai, amma Fanta, Alaji, ka yi alwala da Fanta ko ana baka sai ka shanye shi, sai ka nemo wasu kyakkyawan ruwan kawai. Amma magana su wai so suke su gwada maka akwai wannan dama. Sai ya ce allazi kakkalla, sharaɗi duk abin da za ka yi, ko wanka ne ko alwala, to ya zama ruwan ya yi daidai da irin abin da za ka yi. Kar wato ana yin israfi, ana yin almubazzaranci a cikin ruwa, kamar yadda Allah ya hana a yi da dukiya da ruwa ma haka ne. Sai to ruwan ya zama kaɗan kaɗan ɗin, abin da ake nufi wanda zai ishe ka kai kaman ka kai da wace irin buta ya kamata ka yi alwala, namba nawa. Idan wanka ne kuma da wani irin gwargwadon bokiti za ka yi wanka wanda ba almubazzaranci ba. Sannan yaushe, sannan ya jikinka yake, sannan a ina kake, duk yana buƙatan wannan.
Domin jikinku ba iri ɗaya ba ne, wani jikinsa yana da maiko anytime, in an ɗan zuba ruwa kaɗan kawai ya ishi jiki. Wani kuma fatarsa a bushe take, fatarsa ta fi buƙatar ruwa kan na wancan. Kaga aiki da ruwansu ba iri ɗaya ba ne. Sannan akwai zamani, shine zamanin zafi, yadda jikinka yake buƙatar ruwa bai kai yadda jikinka yake buƙatar ruwa a lokacin sanyi, wato na hazo ba. Saboda hazon yana sa fata ta bushe, sai ka ga buƙatar fata da ruwa ya fi yawa. Haka a ina kake, a wane waje kake, a sahara kake inda ɗan ruwan butan kan nan daga shi babu wani, to kaga akwai buƙatar wato ka tafiyar da ruwan a yanayin tsarin da akwai ka yi economizing ɗinsa, ka bi shi daidai, babu almubazzaranci. Amma wanda yake bakin kogi da wanda yake sahara, rijiyarsu sai sun saka guga raƙumi ya ja, wasu tsaban nisan ruwan sai raƙumi ne zai ja, wannan ja da hannu ba za ka iya ba saboda za ka gaji, saboda tsaban nisan ruwan. Sai dai a ɗaura ruwa kamar cikin ya kai duro, sai a jefa shi a cikin ruwan da igiya da komai, sai a ɗaura raƙumi. In an jefa ya cika, raƙumi sai kama tafiya yana ja, saboda ɗawainiyar ka yi ta ja, ka yi ta ja, ka yi ta ja, kuma yar guga ce, hannunka ma ya gaji, ba za ka yi ba da yawa ba, sai su yi haka saboda yanayin wahalar ruwan a wajen su. To wannan yanzu ruwan da ake buƙata ya alwala da shi ba irin naka kai da kake bakin kogi kake rayuwa bakin kogi ba. Abun da za a ce naka almubazzaranci, wato abun da za a ce masa shi nasa almubazzaranci ne, kai da kake bakin kogi ba haka ba. Za ku ga nasa kamar shafa shafa ne haka, yana yi yana maintaining. To amma kai da kake bakin kogi kan ai kwararawa kawai za ka yi, kuma ba za a kira ka da almubazzaranci ba da ya. Sai dai za ka yi alwala ka ɗauko rabin bokiti gaba ɗaya a alwalar, to shine almubazzaranci. To shine allazi karkalla, wanda ruwan ya yi kaɗan, ruwan ya yi kaɗan. To sai aka tambayi manzon Allah, to yanzu komi yawan sai ce to ko da akan teku kake, lalle ruwa ya zama kaɗan, wato daidai da zai ishe ka. To shi sa ake cewa allazi kankalla, ruwan ya zama kaɗan kaɗan ne, ba wai ya kasa isan ka ba, ya yi daidai yadda ba za su yi almubazzaranci ba. Wal fawru, idan za a yi wanka a gaggauta, abin da ake nufi da wannan gaggauta shine kar ka fara da wanke hannunka da wanke fuskanka kafin ka kai kafa, saboda yadda kake ta karanta jarida a bayan gida da ansa waya, har fuskanka da hannunka sun bushe, baka isa kafanka ba, baka yi fauri ba, baka gaggauta ba. Tare da cewa wannan alfauru a malikiyan su ma akwai saɓani a tsakanin su akan kalman gaggawa, domin idan an rasa shi tunda farilla ne, wato kafin ka kai kafanka, fiskanka da hannunka da ka fara sun bushe, ka baka kawo fauru ba, sai ka sake wankan daga ƙasa. Amma malikiya ba dukan ta ɗauki wannan ba, wasu ba su yarda da akwai alfauru ba, wasu kuma sun ce lalle akwai alfauru, kuma su suka fi yawa. Wasu masabobi kuma kwata-kwata ma ba su ɗauka ba. Wanda ne a cuɗanya jiki saboda tsantsenin kada akwai wani shashin da ruwan bai ɗan taɓa shi ba, inda malikin wannan da fauru da tandiku gaba ɗaya inda malikin ne a wajen Imamu Maliku shi ya kawo wannan magana. A malikiyan ko ba duka suka ɗauka ba, haka kuma wasu masabobi da tandiku da fauru wato ba su ɗauka duka ba. Sharɗu a wajen Maliku, Imamu Malik, to wannan sharaɗi ne sai an yi su. Bihi yatimmu ma hunalika, duka ka'idodin na wankanka, to wayannan guda biyu sun cika maka wayannan ka'idodin. Fa hadhihi arba'atun kama tara, wayannan su ne su huɗu kamar yadda ka gansu. Talzamu man kullifa min alwara, sun zama dole akan cikin talikai, cikin wayanda talikai wanda Allah ya wajabta wa su masa ibada, in ba su yi ba zai aka da su. To wayannan abubuwan in za su yi wanka ana buƙatar su tabbatar sun yi su. Akwai sunnoni, idan ka zo za ka yi wanka akwai abubuwan da ake so sunna ne, don baka yi su ba wankan bai ɓaci ba, amma ba ka koyi da manzon Allah.
Shine al-ghuslu min masnunihi wujubu inda shuru'i fihi wal wudu, kazaka qad nussa ala taqlili fi ras wal lihiyati ya qalili, wal bad'u bi rasi ata an nabi fi ghuslihi ma ba'da zamin mallabi. Sai ce al-ghusl wanka, al-wudu'u akwai alwala, min masnuni yana daga cikin sunnonin wanka. In dai har za in baka yi alwala ba, wankan ka yayi, amma kuma kai koyi da alwala ba. To lalle shi wanka in dai na ibada ne, dokarsa in ka za ka yi to yana da alwala. Dukkan waɗannan wankan da aka ƙirga maka guda 12 karkaf suna da alwala. Alwalan sunna ne yin ta, in baka yi ba wato kana da wankanka, amma koyi da manzon Allah ne da baka yi ba, don shi haka yake. Sai ce inda shuru'i, a lokacin da zaka fara, fihi shi kana cikin wankan, wal wudu'u da fara shi wato ayi alwala. Kaza ka kallu ala taklidi, an kawo nassi a cewa lalle zaka tsatsefe tun ra'asi gashin kanka in ka za ka yi wanka, wallahi ya da gashin gemunka, ya kalili, ya kai abokin malam wannan ne kai da kake sauraro. Wal badu bi rasi, amma sunna ne in za ka yi wanka za ka fara da wanke kanka. Wanke kai din farilla ne, amma farillan wato ku sani lokacin da kake wanke hannunka, kake wanke fuskanka, duka alwala kake, baka fara wanka ba. Yanzu da ka gama alwala, yaya za ka fara wanka? Shine sai ka fara da kanka, ka aikata sunna, ka yi koyi da manzo Allah, haka yake fara. Amma ka fara da kafanka, wanka yayi, amma ba ka yi yadda manzo Allah ya fara ba. Wannan ladan ga inda manzo Allah ya fara da shi shine ba za ka samu ba. Yace wal badu bi rasi ata anin nabi, lalle fara yin wanka na ibada daga kai haka ya zo daga wajen manzon Allah, haka yake fi guslihi, a wankan manzon Allah haka yake. Ma ba da zamin mallabi, bayan an gaya maka wannan ba abin da ake nema a wajen ka a game da wanka. Wanka na ibada gaba ɗaya sifar su ne, niyyar su ce kawai sai da to sai yanayi na yaya za ka yi wanka. In ka zo za ka yi, mun ji farillansa, mun ji abubuwan da suke sa ya zama wajibi, mun ji sunnoninsa. Yanzu to in an zo za a yi wanka, ga ka a bayan gida ga ruwa, ya za ka yi? To shine abin da za a faɗa yanzu. Ya ce babu hay'atul ghusl, babi na yanayin yadda za a yi wanka. Sai ya ce wa bil wudu'i yabtadi al mughtasil, wa bil wudu'i yabtadi al mughtasil, thumma usul sha'rihi yukallilu, wa hay'atul ghusl ibtida'a hakaza: ghasl al yadayn, thumma tansiful adha, thumma salasu gharafatin biyadayhi fi ghasl ra'sihi yasubbuha alayhi, thumma yafidu al-ma'a fawqa zahrihi wa dalquhu al-jisma tamamu tuli. Al-mughtasil, mai yin wanka, wa bil wudu'i, da alwala ne, yabtadi yake farawa. Ga ka ga ruwa, da alwala za ka fara. Summa, sannan kuma, yukallilu, za ka tsefe usula sha'arihi, gashin kanka, da wato danna hannunka za ka yi ya shiga cikin gashin kan, sai ka dinga murzawa da ruwa. Akwai ruwa a cikin hannunka, sai ka danna gashin kanka, sai ka dinga murzawa. Saboda haka wa hay'atul ghusl ibtida'a haka da wannan shi ne tsarin wankan yadda za ka fara shi. Gasalul yadaini, za ka wanke hannayenka. Summa tanziful aza, in ka wanke hannayenka sai ka zo ka tsaftace kazanta. Kazanta wato abin da ake nufi kila mani ne a jikin fatarka, to za ka ta wanke hannunka sai ka wanke shi, ko fitsari ko duk wani najasa ne sai ka wanke shi, shine a zaka. Summa salasu garafatin, sannan za ka watsa ruwa a kanka sau uku, biya dai da hannayenka. Fi gasal ra'asi, a wajen wanke kanka nan za ka ɗibi ruwa da hannayenka haka kana watsa su. Ya subu ha alai, sai ka dinga watsa su. Garafatin kabbatawa, ya subu kuma watsa. Suma ya fidu ma a fauka zari, bayan ka gama da kanka to saman bayanka sai ka watsa nan ma. Wajen buhun jisma, za ka kuma cuccuɗanya jikinka tamamu ne. Wankanka da kake yi na ibada da tsarki ya ƙare. Sai dai a ce maka ana so ka fara da dama akan hagu, saboda shi manzo Allah Kominsa zai fara da dama yake farawa. To don ka samu wannan koyi da komi manzo Allah zai da fara yake da dama yake fara, kai ma sai ka samu shi ne don ka samu wannan ladan, shi ma sai ka fara da ɓangaren dama kafin ka zo ɓangaren. Haka manzon Allah yake, kominsa da dama yake fara. To a matsayin ka na musulmi, to haka ake so, sai ka fara da dama kafin hagu. Da nawa ake sallah? Sannan ya ce babu mujibatu tayammum, abubuwan da suke zamowa dole, ya ce za su sa kai taimama. Ya ce i'lam bi anna mujibu tayammumi yarji'u fi tasihihi lil adabi wa farduhu aslul furudi kulliha ani biha niyyatu fi mahalliha summa sayyidu dahirun kamislihi lam yantakil fi hukmihi an aslihi wa darbatun lil wajhi wal yadaini fi marratin in shita aw sintaini wa blin bihi ku'aini min yadayka aw qis ala al wudu'i la alayka wa fawruhu adduhu kal furudi ka fawri ma yakunu bit tab'idi riwayatani ja'ata fil masabi fa hasil al ilma takun kal kawkabi. Yace abubuwan da suke zamantowa wajibi dole kai taimama su ne. Ilam, ka sani, bi anna mujibu tayammumi, abubuwan da suke zamantowa dole kai taimama, to wato fi tasiliha, hanyar sadar da taimama, yarji'u, yana dawowa ne lil adabi in kai rashi. Duk abin da za a gaya ma da zai sa kai taimama, sai in ka rasa ruwa, sai ka rasa ruwa ko ka rasa daman aiki da ruwa. Saboda haka ga su abubuwan kamar haka. Ba za ka yi taimama na farko idan ka rasa ruwa, to sai ka yi taimama, ba za ka bari sallah ta wuce ba saboda ka rasa ruwa. Ko kuma ga ruwan an same shi amma baka da ikon aiki da shi, saboda likita ya ce ma kar ka bari ruwa ya taɓa fuskar ka, ya taɓa hannunka, duk gaɓaɓun alwalarka nan sai likita ya ce kar ka taɓa, kar ka bari ruwa ya taɓa. To yanzu taimama za ka taimama. Ko kuma ga ruwan kana hango shi, amma zaki da damusa ne a waje sun zo shan ruwa, ga lokacin sallah da fita, akwai ruwa? Eh, to da ka yi taimama da ka rasa ranka, wanne ya fi sauƙi? Eh, ha, to shi ne wato da ya zama dole sai ka aiki da ruwa ko kuma ka rasa ranka, wanne za ka zaɓa kenan? Sai ka haƙura aiki da ruwan, ka yi taimama kawai. To shi ne gasar ruwan, wato abin da ake nufi a nan shine fawatar nafsi, tsoron rasa ranka. Ga ruwan amma kuma zai iya yiwa wajen samun shi ka rasa ranka. To sai aka ce kawai a nan ka yi taimama. Wannan zai iya kai kana cikin gari ne, zai iya faruwa fa ka je a motar ku ta ɓaci, ko kuma wato daji ka je, ko farauta kuka je, gasar ruwan ga lokaci yayi zai ma fita, damusa da zaki ne a wajen. To yanzu taimama za ka yi. Mun samu uku ko? Au fawatal mali, ko kuma gasar ruwan, ko kuna tsaye a nan kuna so ku ce barayi na fashi, sai kuka tsaya a nan. To gaba da su gasar ruwa kun sani sarai, amma za a je a ɗauko, sai kun wuce su ne za ku iso ruwa. To shine fawatal mali, shine za ku iya rasa dukiyar ku. To yanzu za ku yi taimako. Eh, ko kuma kai matafiyi ne, ga ruwa a butarka, ga ruwa a butarka, amma inda ka nufan nan, wato ba dole ya zama kila akwai ruwa a hanyar ba. In kai alwala da shi, to ba zai ishe ka a maintaining da kake yi na Ruwa na ka sha, to in kai alwala kuma kila bai wuce rabi ne ya saura ba. Shi ma wannan yana bayuwa ne zuwa ga fawatun nafsi, an fifita ga ruwan a tare da kai amma kai alwala. Ko kuma ta'akkur bur'i, idan ga ruwa amma accident kuka yi ko ƙonewa kai nan duka, wato fatarka ta ɗaye a nan, ta ɗaye a nan, ta ɗaye a nan, ta ɗaye a nan, in ka saka ruwa zai jawo ba za ka warke da wuri ba, shi ma taimama za ka yi. Au hudusu maradin, ko kuma ga ruwan amma fa in kai aiki da shi zai jawo ma cuta, saboda ana cikin zamanin sanyi ne, jikinka kuma kana cikin wani jinya na fatar ka ba ta son sanyi, in dai ruwa zai taɓa to tabbas, in dai ruwa zai taɓa wato zai haifar maka da cuta, shi ne hudusu maradin, to taimama za ka yi. Au a iskatil udwi, ko sanyin ya yi sanyin da idan ka saka wa gabanka ta alwala sai ta zama kamar ma ba gabanka ba, ta daina aiki, ta sandare, to wannan ma taimama za ka yi. Wannan yanayin kuma ko da a cikin gari kake ko a daji kake duka zai yi. Yanzu idan likita ya ce maka kaga hudusi mardin, haifar da rashin lafiya, ta'akkurul bur'i, jinkirin warkewa, kun gane? To wannan yana yawan faruwa ko a cikin gari kake, to an baka dama sai kai taimako. Ba hali ka taɓa ruwa, likita ya hana, shi kenan ba hali ka taɓa ruwa. To amma fawatun nafsi ɗin nan, tsoron ranka, au fawatul mali, shi wannan bai cika faruwa. Tsoron ranka ko tsoron dukiyar ka, ga ruwan kana gani, shi wannan shi kuma bai cika faruwa ba sai a daji. Sannan abu na ƙarshe shine ga ruwa a bakin kasuwa, kila a daji kake farauta ka kai ko gonar ka kaje, kai ka sani akwai wani tafki gaba da gonar ka sosai, amma ya kai nan da bakin kasuwa, kafin ka je lokaci zai fita. Shine kaufun min khurujil waqti, tsoron fitar lokaci. Kun gane? Shikenan. Yanzu idan ka ce daga nan zaka taka zuwa bakin kasuwa, kafin ka isa lokaci zai fita. To sallah kuma ba a so ka ɗauke ta daga cikin lokacinta ka mai da ita lokacin da ba nata ba, wai don rashin ruwa. To duka abubuwan gaba ɗaya idan ka ji an ce taimama kake, to shine ya yanzu tasiriha yin taimama, tabbatar da taimama yanzu gaba ɗaya yana dawo ne lil adami, don rashi, ko dai ka rasa ruwa ko ka rasa ikon aiki da ruwa, kun gane? Ko kuma aiki da shi ɗin zai jawo nan gaba ba za ka yi aiki da shi ba. Kun ga rashin dama dai duka shi ne yake jawo taimama, sai in ba dama. To wayannan abubuwa wajen guda takwas su suke sa kai taimama. In ba su ba, kun ga game da wai a bari lokaci, akwai malaman da ba su ma yarda cewa wai in sallah kamar kai ne ake bin ka sallan la'asar ba ka yi ba sai yanzu ka tuno, ba sa ganin cewa ma za ka biya sallah. Don Allah ya ce inna salata kanat alal mu'minina kitaban mawquta, sallah wajibi ce akan musulmi kuma an mata lokaci, ba mata wani lokaci kuma na daban ba. Haka lokacin da malaika Jibril Allah ya turo shi ya gwada wa manzo Allah lokutan sallah, ya zuwa farko ya zuwa ƙarshe, amma bai zo cewa akwai wata sallah kuma a biya ta ba. Saboda haka wayannan su suna yawan tafiya akan zahiri, su batun wai a sake sallah akwai biya babu, su kawai sai ka kama istighfari daga nan har ka mutu. Amma dai a ka'ida shi ne ko tsarkin nema da kansa baka da shi, ba ma batun taimama ba, tsarki ne kai janaba ne a jikinka, ka rasa ruwa, ƙasar da kanka ka rasa ta, Ko ba ku tsamman ana rasa ƙasa ba? Eh, akwai wanda zai iya yiwuwa kana jirgin ruwa kuma kana da janaba, jirgi kuma na gudu, manya-manyan kifaye kuma sai ga haka ya yi ƙasa, kana gwada sa hannun kai, kai ne kumallonsa na farko, kuma janaba ce a jikinka. To ko sakawan kai don ka ebo ka yi wanka ne tukuna yi. To yanzu dai a nan ala ayi halin ka rasa ruwa, ka rasa ƙasa, ko ba ka rasa ba? Kun gane? Sannan kuma ruwa babu daman aiki da shi, saboda jirgin yana gudu kuma cikin babban teku ne, ga shark suna ta yawo. To yanzu a nan ka rasa ƙasa, haka kuma ka rasa ƙasa, kura ta biyo ka da gudu, sai ka hau bishiya, kai ka iya hawa bishiya, ita kuma sai ta kwanta a wajen tana jiran ka, ga lokaci yayi, ka rasa ƙasa ko baka rasa ba? Eh, ga lokaci kuma zai fita. A haka ma jaraba ce da kai. To ya za ka yi? Saboda haka ana rasa ruwa kuma ana rasa ƙasa. Shikenan aka ce a duk halin da ka tsinci kanka ma, batun ne ka bari lokaci ya fita, taimama ma in bata samu ba, dama in ruwa bai samu ba ka rasa yadda za ka yi, to ka yi taimama. Taimaman ma da kanta in bata samu ba, ka yi sallan haka. Shi sa Allah ya ce wata kullaha masalatu, ku ji tsoron sa gurgurdan yadda kuka samu iko. Aka ce ai sallah ba za ka taɓa bari ta har ta fita ba, ko kurar bai ka take da gudu, a zuciyarka ma ka kaddara ga ka kawai kana sallah, ga ka kana ruku'i, ga ka kana sujada, ga ka nace duk malami da yake faɗa haka, haka malamai suke faɗa, amma fa kurar ba ta bi shi ba ne. Wanda kura ta bi shi ina ya samu mutum ina ruku'i ina sujada tsakanin da Allah, sai dai kawai ga ni na fara sallah, ga ni na gama, kawai na san za a iya wannan, ko ba haka ba? Haba da wai ga ni ina ruku'i, ga ni ina kabbara, ga ni ina tsaye, ga ni ina ruku'i, ga ni ina sujada, ga ni ina zaman tahiya, zan yi sallama. A ni kan bisa adalci gaskiya, in dai kuran ce ta bi ka, ga ka ga ta, ka sha wata kwana ma ka goda Musa, ka ce wai kuma wai duka kana kaddara wannan. A ga ka ka da sallah, ga ka ka gama, wannan kan za ka iya. Wani abokina za su tafi Bauchi daga ƙauyen a sussuba su ƴan sammako, ya ɗan mashin ɗinsa suka tafi su biyu. Wallahi suna tafiya suka haɗu da damusa a hanya da ƴarta. Kun ga iyakan faɗa kenan, ina ma ba ƴar, saboda ita ko da yake akwai ƴar gani take ƴar ce mai rauni, kai da kila kanta za ku yi ko wallahi ta yi kansu. Kaga a daji da gudu, in ka ce gudu za ka yi, ba abu da ya kai gudu a daji. In bishiya ko ta kama kamar can za ta je ta ci, don kafin wajen zaman ta kenan. In ruwa ka shiga ta iya hannu cewa sai ta yi ita, in kuka haɗu kawai no way to escape. Shikenan. To tsabar malami ne, limamin juma'a ne. Kaga in ci yana fatawan cewa gani ina rukuni, gani ina sujada, gani ina karatu, shi ma limamin juma'a ne, ya gani ya ga kaɗan daga ciki. Wallahi tsabar tsoro faɗuwa su kai. Kun ga dai gudu ya kamata a yi, ai jikinka yadda zai kama ya wannan ba zai iya murɗa mashin ɗin ba tukuna, amma shi suke ƙarshe faɗuwa su kai don juyo. Wato matsalar da aka samu, ita ta tsallaka hanya, yar ba ta tsallako ba, su kuma ga su kawai sai ta yiwo kansu, tashi saman nan da ta yi, su kan sai suka faɗi kawai. To kun san mashin kuma galibi in ta faɗi sai ta kama me wani ƙara ko? To wannan ƙarar shi kore ta. Ɗayar kuma sai ta bi ta da gudu, sai suka shiga daji, dajin Yankari. To da Allah Alaji, ina za a samu gani ina rukui, gani ina sallah? To za ni dai na sani in tsoron ya tsoro hakan ba zai yi ba. Saboda haka wayannan insha Allah duk lokacin da muka zo za mu sake maimaita babin taimamar nan, saboda abin da ya sa kuka ga nake ta juye-juye nan, ba hali mu gama shi a yau duk yadda za mu, saboda Maganganu da yake ɗauke da su. In Allah ya yarda muka zo a kansa za mu abu nan, sai dai insha Allah daga yau a wannan Lahadi insha Allah za mu ɗau lokaci ba mu zo aka yi karatun ba, saboda zan tafi karatu insha Allah a Kano biyu ke insha Allah. اللهم نور قلوبنا بنور الإيمان وأعذنا من شر نفوسنا والشيطان ووفقنا لطاعتك وجنبنا العصيان واغفر لنا ولوالدينا وللوالدينا. اللهم إنا نسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.